Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, kuna ina matan gidan nan? Na ce ga breast up. Ina mai son breast ɗinta ya tashi ya tsaya ya koma tamkar na budurwa kuma ba ɓata lokaci. To, kamar yadda dai kuka sani, a da oil ne kawai muke da shi na sharp sharp breast up. Yanzu kuma sai aka haɗa muku da powder. Eh to, Hajiya kisa abin kenan ba wasa. Ina mai so nonon ta ya tashi ya tsaya, sannan ba ta son ɓata lokaci? To, wannan breast up naki ne. Nan da nan yake aikin shi, masha Allah, sannan kuma yana da inganci tare da ƙara lafiya, saboda kayan mu already ina faɗi ina ƙara faɗi, natural ne 100%. Babu wani abin da zaki ji fargaban ya cutar miki da lafiya. Wannan aikin sai breast up, ga ƙara lafiya, ga aiki faka-faka, sannan na gargajiya ne 100%, kina gani ma dai. Wannan kenan. Don haka karki bari a baki labari. Za ku samu kayanmu a duk inda kuke, za mu tura muku ya je har ƙofar gidajenku insha Allah cikin sauƙi ba tare da hayaniya ba. Sidrehan Beauty ta ku ci.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu kashi na 29. Ki haƙuri Nana, lamarin iyayen naki ne sai haƙuri. Ita kanta babu yanda bata yi ta zo ba, amma ya hana, har da barazanar saki. Amma ga kayan auren ki nan da ta bayar a kawo miki, mu ma da abin da Allah ya sare mana. Yanzu za mu haɗa ki da ita a waya, zan kira Lawan ya kai mata sai ku gaisa. Nana ta ci gaba da kuka, tana jin kewar mahaifiyarta, amma gaba ɗaya ba ta da maraba da marainiya. Anti Fati ta ce, "Nana, mijin naki buzu ne kenan? Ke ko ya aka kuka haɗu har danginsa suka bari ya aure ki? Ai ba sa auren bare da wahala. Har gara matansu idan kana da kuɗi za su baka, amma mazan dai ba sa auren wasu matan idan ba nasu ba." Ras, gaban nan ne wata irin mummunar faɗuwa. Amma ta dake ta ce, "A gidan da yake gadi muka haɗu." Adda Saura ta miƙo Nana waya. Nana ta karɓa, jikinta yana rawa. "Salamu alaikum, Nana, kina ji na?" Mama ta furta cikin rauni, tana fashewa da wani irin kuka tamkar za ta shiɗe. Bai ji da kukan ta saka, ta ce, "Nana, ki haƙuri. Na san ni mai laifi ce a gurin ku. Don girman Allah ku yafe min, an fi ƙarfi na ne. Na rasa yadda zan yi, Imrana ma ya daina zuwa inda nake. Mama, dan Allah ki zo, ni ba na so na zo na saka ki a matsala. Ina son na ganki dan Allah." Nana, insha Allah zan zo Nana. Da gaske an yi miki aure ko? Ko da yake daga mujiya mai ƙarfi na ji. Babanku bai kyauta min ba. Ga ɗan abin da na tara miki nan babu yawa. Ki yi haƙuri Nana. Ki ba wa ɗan uwanki haƙuri, dan Allah ku yafe min. Wallahi kuna raina, ban taɓa mantawa da ku ba. Babu yanda na iya. Mijin da nake aure ba shi da fahimta. Kansa kawai ya sani shi ma. Da ta kasa magana sai wata irin shisheka kuka da take yi. Ta sake cewa, "Kina ji na Nana, ki yi haƙuri da rayuwa. Jariri ma ana haihuwarsa mahaifiyarsa ta koma ga Allah, kuma ya rayu cikin ikon Allah. Ki zama mai juriya, ki yi wa mijinki biyayya. A yadda aka yi aka yi aurenki an gaya min, amma ku ƴan uwana ban gaya wa ba. Kowace mace ko na ce kowane ɗan adam akwai kalar tasa jarabawar. Arina ban taɓa jin zaki aikata wani abu da zai tozarta ki ba. Ki yi haƙuri ki rungumi aurenki Nana. Shi ne mutuncinki da suturarki. Yaya jikinki kuma?" Da sauƙi, ta faɗa muryar tana fita da kyar. To ki riƙe addu'a, ki riƙe Allah, ki riƙe aurenki da kyau. Ki yi haƙuri Nana, ki yi haƙuri ku yafe mu. Dan Allah kar ki fushi da ni kamar yadda ɗan uwanki. Wallahi kuna raina. To mama, na gode sosai, na gode. Suka yi sallama. A dasa tana tararrashinta da bata haƙuri. Gyaran muryarsa ta jawo ƙofar ɗakin, Nana ta tashi da kyar ta nufi ƙofar ɗakin. Zuciyarsa ce ta buga da ƙarfi. A razane ajiye ledojin hannunsa ya ce, "Menene?" Nana ta shiru tana kallon sa. "Yi magana Husna, menene?" Nana ta goge hawayenta, ta ce, "Babu komai fa." A'a. Launin idonki ya canja, ba kuka ba ne kawai ba. Akwai matsala ne. Nana ta ajiyar zuciya ta ce, "Ka kwantar da hankalinka, zan yi maka bayani, bari baƙi na su tafi. Zuciyata babu daɗi, ki daina kuka, na roƙe ki." Cike da jarumta ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "Na daina." Ya jinjina kai, ya ɗauki ledojin ya bata.
Ta koma cikin ɗakin. Su ma fruit ne da fura da nono ya kawo. Ta hau fafutukar ɗora masa girki. A hankali ta ɗan ware suka yi ta hira. Na ta ce, "Me yasa ba a zo min da kowa lida ba? Rabona da su tun suna yara sosai." Anti Fati ta ce, "Wa zai ɗauko su ya zo ya ta jaraba? Musamman ya san inda aka tafi da su. Ai mai jidda ba ta yi dacen mazaje ba. Daga baban naku har Iliyasin." Suka yi sallah, Nana ta kammala girki, ta ɗibo wa Sayyid nasa, suna taiwa Nana hira, sai dai zuciya ta cike da damuwa. Nana ta fita ta samu Sayyid, ya miƙe tsaye yana kallon kumburarriyar fuskar ta cike da damuwa. "Sayyid, ka zo za ku gaisa da ‘yan uwan mamana. Su ne suka kawo mana ziyara, ka zo mu je ku gaisa. Amma idan da hali ka yi musu magana don Allah." Ya ce, "To, amma idan ina kallon fuskar ki a haka ba zan iya magana ba." Ta murmushi ta ce, "Ba na son rigima, mu je to. Ina jin kunya, wuce gaba na biyo ki." Ta murmushi ta yi gaba ya bi bayanta. Ya sallama sannan ya shigo, ya tsuguna ya sauke takunkumin fuskarsa. Ya ce, "Barkanku da zuwa, ya hanya?" Jin gaisuwar tasa suka yi bambarkwai, amma Adda Saude ta ce, "Lafiya kalau, mun sami ku lafiya? Ya iyalin?" Ya ce, "Alhamdulillah, mun gode Allah." "To masha Allah, Ubangiji Allah ya sanya alkhairi ya ba ku zaman lafiya. Ba mu samu mun halarci taron bikin ba, sai yanzu muka zo. Allah ya ba ku zaman lafiya. Sana'a ta haƙuri, shi aure ɗan haƙuri ne. Ba farkon auren ba, sai zama ya zama ake gane haƙurin. Ubangiji Allah ya muku albarka, don Allah ka yi haƙuri da ita, ka riƙe ta amana. Insha Allah." Anti Fati ta ce, "To ina fatan dai ba za ka yi mata kishiya ba, tunda ta ce da tuta ka aure ta, tunda dai an ce ba ku auren wanda ba ƙabilar ku ba. Dan ni ta daidai take da mata huɗu har da ɗoriya." Miƙewa yana murmushi yana fa hanyar fita. Nana cikin shagwaɓa ta ce, "Sayyid, ba fa ba da amsa ba." Ya sa sama nuni ya nuna mata, ya ce, "Ke kaɗai ce ma bi." Anti Fati ki zama shaida. Anti Fati ki zama shaida. Ke ba ruwana. Namiji da mata huɗu ne. Wasa nake yi, karki saka haka a ranki. Nana ta basar da magana don wani irin zafi ta ji ya fara taso mata. Adda Saude ta ce, "Nana, an baki ɗan abubuwa ko na gyara? Ko kuwa haka kawai suka ninko ki suka kawo ki?" Nana ta yi shiru tare da sunkuyar da kai. Wa ya tsaya ta kan bata wani abu? Har gara Ummi ta kawo mata ranar da suka zo da su Jamila. Ta rubuta mata yadda za ta yi amfani da shi. Amma tun da ta jefa leda a durowa ba ta sake bi ta kansu ba. Saboda pressure gabanta ta ishe ta. Ba ma ta taɓa tsammanin wani abu zai shiga tsakaninsu ba. Anti Fati ta yi wa Nana tambayoyi akan matsalar sanyi. Nana ta ce ita ba ta jin komai na alamar sanyi. "To duk da ke kaɗai ce a gurin mijinki, amma kar ki zauna ki miƙe ƙafa Nana. Kar ki ga ba shi da ƙarfi. Tsafi mata za su dinga kawo masa farmaki. Kina ganin sa tabarkalla da shi. Nana ki yi addu'a, ki yi gyara, kuma ki yi biyayya. Za ki zauna lafiya insha Allah. Nana ki yi kissa. Kar ki zauna haka sai abin da ya zo miki. Ki zama mace mai tunani. Allah ya ba ku zaman lafiya." Suka yi mata nasiha aka yi sallar la'asar. Suna yin sallar la'asar suka ce za su tafi saboda kar su yi dare a hanya. Nana ta ce, "Bari ya dawo daga masallaci sai na raka ku." Duk ta karɓi lambobin wayarsu, su ma suka karɓi tata. Suka shirya tsaf za su tafi. Nana ta fito ta tarar ya dawo daga masallacin, ta ce, "Sayyid, za su tafi. Zan raka su ko bakin titi ne su hau a daidaita sahu su je tasha." Ya ce, "Bari mu je tare. Idan mutanen gidan suna neman kafa, wata ta ƙone a gidan sun tafi kai ta asibiti." Nana ta waro ido ta ce, "Wace ce ta ƙone?" "Ban sani ba. Kawai na buɗe gate sun ce min za su asibiti, wata ta ƙone da ruwan zafi." Nana ta ce, "Ikon Allah, Allah ya sauke." Sa'an da Saude suka fito, suka tafi raka su tare da Sayyid, suna tafi suna ci gaba da yi musu nasiha. A bakin titi suka tarar musu a daidaita sahu, Nasiru dama tun da ya raka su gida ya koma, saboda zai je makarantar Islamiyya. Nana ta tambayi Mina Pep ta ce, "Nawa za ka kai su tasha?" Hararar da buzuwi ya saka hannu a aljihunsa ya ciro 2,000 ya ba wa mai adaidaita sahu. Ya sake ɗauko baƙar leda ya ajiye wa Anti Fati akan cinyarta. Ya ce, "Mun gode sosai." "A'a, ba za mu karɓa ba. Ɗawainiyar ta yi yawa." Nana ta ce, "A'a Anti Fati. Ba zai ji daɗi ba, a ce ina gaida mama. Ina kewarta sosai da sosai." Ta yi magana idanun tana cika da hawaye. "A'a Nana, kar fa ki je ki zauna ki ta koke-koken nan. Idan haka ne za mu daina zuwa." Ta goge hawayen ta ce, "Na daina, ku gaida gida." Sai da suka ja mota suka tafi, sannan suka dawo gida. Nana ta zuba masa abinci, ya ce, "A'a, ba na jin yunwa yanzu." "Sayyid, ina jin daɗin yadda kake mutunta ‘yan uwana idan sun zo. Kuma na ji daɗin yadda yau ke magana da su haka ya raha. Har cikin zuciyata na ji daɗi sosai da sosai. Allah ya nuna min ‘yan uwanka haka. Zan yi iyayi na na kyautata musu nima. Allah ya sa su amince su karɓe ni a matsayin ɗaya daga cikin ahalinsu. Na ji kin ce a gaida mama. Mamanki na nan ta bari aka aura miki ni?" Ta yi murmushi mai ciwo ta ce, "Ba ga maman na wannan ka gani ba, ran da muka je duba baba?"
Ba mamanki ba ce. Kuma ko mamanki ba ta sona ba za ta dinga min irin kallon da waccan matar ta yi mana ba. Amma wannan da suka zo na ga su suna murna sosai da sosai da ganina. Har suka yi mana addu'a. Duk da ban san me suka kike kuka ba da suka zo. Nana ta haɗiye abu mai ɗaci da ya tsaya mata a wuyanta. Ta san yanzu ba ta da wani mutum mafi kusanci da ita sama da shi. Don haka babu buƙatar ɓoye masa komai. Don haka ta numfasa ta ce, tabbas ba mamana ba ce wanda ka gani a gidanmu. Mamana sun rabu da baba tun ban fi shekaru 9 ba. Ba komai nake iya tunawa ba. Kawai dai na san mama ba sa jituwa da dangin su babanmu. Suna yawan samun saɓani har sai da suka rabu. Ta ce baba ya bata muni da yayana, amma ya hana ta. Bata daɗe da rabuwa da shi ba ta yi wani auren. Abin ya ɓata wa baba rai sosai da sosai. Ya ce kamar tana sana ta kashe auren don ta fita ta auri wani. Wanda ta aura ɗin kuma an ce ya taɓa santa bata aure shi ba. Adda Sauri ta zo ta ɗauke ni ta ƙarfin tsiya ta tafi da ni, amma da kyar na kwana a gidan da mama take. Mijinta ya ce sai an fita da ni. Abin da ya duk babu daɗi, aka sake mayar da ni gidan baba. Na fi shekara 7 ban ganta ba, ina kewarta sosai da sosai. Ta yi magana tana fashewa da kuka. Ya rungume Nana a jikinsa yana shafa bayanta a hankali. Ki daina kuka, za mu je mu ganta insha Allah. Ki gare ke akan ni ai. Ban sani ba ma ina da maman ko bani da ita, ni ke kaɗai na sani. Ya ji bayanan rarrashinta sannan ta ɗan tsagaita da kukan da take yi. Ta fara buɗe kayan da suka kawo mata. Ba masu tsada ba ne ba, amma ta yi ƙoƙari. Bedsheet kawai 5 ne, 4 na gida ɗan waje ɗaya. Ga kwanuka har da kayan sakawa. Sai da ta bari an kira magariba ya fita, sannan ta sake fashewa da kuka. Ta yi kuka sosai sai da kanta ya fara ciwo, sannan ta haƙura ta yi shiru. Jikin Shukura ya yi kyau ta warware, wannan kumburin duk ya sace. Aka rubuta mata sallama. Dr. Sharif ya sha jinin jikinsa, dan sai da ya tsorata ya fara waswasin ko dai Shukura ta san abin da ya aikata mata, saboda yadda ta canza gaba ɗaya. Wasa da dariyar ma da suke yi gaba ɗaya ta daina. Da ya shigo sai ta tsuke fuska. Sai dai wani sashi na zuciyarsa ya dinga bashi kawai yanayin da take ciki ne, na rasa ɗanta da ta yi. Ya sanya duk ta canza ta daina walwala. Hajiya Amina ta dube ta, ta ce, to Shukura yaya? Gidan ki zan mayar da ke ko gida za ki taho? Mummy mu je gida na ɗan huta tukunna. Sagir ya harari Shukura ya ce, Mummy, a dawo da ita kawai, ki ma ki huta da ɗawainiya tunda ta samu lafiya. Suna cikin mujadalar Alhaji Zailani ya kira waya. Ya ce an sallame ku ne ko kuwa? Ya ce min yau za a sallame ku. Eh, an sallame mu, ta ce gidan za ta taho. Mijinta ya ce ta koma gida. Saboda me? Ta koma ta yi masa me? A dawo min da ‘yata gida ta huta kafin ta koma. Me za ta je ta yi masa da yanka a jikinta? Hajiya Amina ta ce, a'a, kar a yi haka, mijinta ne fa, ni kuma ubanta ne. Ki ce masa na ce a kai min ‘yata gida ta huta. Idan ba za ki faɗa ba ni zan kira shi. Sagir yana ji yana gani haka ya haƙura aka mayar da Shukura gida maimakon gidansa. Nana ta kira Sa'ad da Saudi suka tabbatar mata da sun je Bauchi lafiya, ta yi musu bangajiya. Yana ta shirin kwanciya Nana kuma ta ƙura masa ido, zuciya da ta yi mata nauyi, ba ta jin daɗin komai. Ya zo kusa da ita hannunsa riƙe da kofi ya miƙa mata. Ta saka hannu ta karɓa tana kallonsa. Na ga baki ci abinci ba. Madara ce na kuma karɓo miki. Ta buɗe kofin ta kalli madarar da wani baƙin abu a kai. Habbar da sauda ne a ciki. Ko na fara sha ne? Ya yi magana yana miƙa hannunsa zai karɓi kofin. Ta kafa kai ta fara shan madarar. Sai da ta shanye ta ajiye kofin. Ta dube shi ta ce, me saka kake bani madaran nan? Na ji wani likita ya faɗa a rediyo na yana ƙara wa mata lafiya sosai. Ta ɗan yi murmushi sannan ta numfasa ta ce, Sayyid, da gaske ƙabila ku ba sa auren macen da ba tasu ba? Yi shiru kamar ba zai yi magana ba, sannan ya ce, duk abin da zai fito daga bakina a yanzu ƙarya zan yi miki, saboda ba zan iya tuna komai akan ƙabilar tamu ba. Cikin rawar murya ta ce, to yanzu idan Allah ya saka ka tuna waye kai da asalin rayuwarka, ni mece ce makomata? Za ka karɓe ni a matsayin matarka kuwa? Idan kuma aka samu akasi ka manta da ni baki ɗaya fa, yaya zan yi? Mece ce makomata? Ya yi shiru yana nazarinta, hawaye ya wanke mata fuska. Har cikin ranta maganganun da suke fitowa daga bakinta. Tabbas tambayoyin nata akan hanya suke, kuma sun cancanci ta samu amsar su. Amma ta yaya zai bayar da amsar abin da shi kansa bai sani ba? Ya riƙe ya tattaro nutsuwarsa, ya dago fuskar ta suka haɗa ido. Ba na so. Ganin wannan na ɗaya daga cikin abin da yake tayar min da hankali. Na rasa nutsuwa. Hawayenki zafi yake haifar min a zuciyata. Kuma yau wuni kika kina kuka. Yayi magana yana share mata hawayen da yake kan fuskarta. Sayyid, ka bani amsa. Zuciyata ta cika da tsoro da fargaba da kuma wasu watsi. Ya sassauta muryarsa ya ce, Mabi, idan har tunawa da rayuwata da waye ne, zai sanya na manta da ke a cikin rayuwata. Ina fatan da homo ba tare da na tuna waye ni ba. A jikina ina jin rayuwar da nake yi tare da ke Ita ce rayuwa mafi aminci da kwanciyar hankali. Bike tabbata na ce miki rayuka na cikin na juna ba? Muddin ruhin na yawo a doron duniya, ba zai taɓa barin ruhi na cikin nutsuwa ba. Sayyid, duniya ta. Wani kyakkyawan murmushi ne ya saɓi cewa Nana. Ta ce, kalamanka na ƙara min ƙwarin gwiwa, har ba na son na ji muryarka ta ɗauke ko sau ɗaya. Da gaske? Ta jinjina masa kai alamar e. Ya sumbaci goshinta yana murmushi mai ƙayatarwa. Sai da zuciyarta ta motsa, wani irin shauƙi ya mamaye ta. Ji take tamkar ta farta abin da take ji a cikin zuciyarta. Amma ta danne sai kallonsa da take yi. Ya ce, faɗi mana, ki farta. Me zan farta? Abin da yake zuciyarki da yake son faɗa. Ta girgiza kai ta ce, babu komai. A'a, ruhina ne a jikinki fa. Ko in gaya miki abin da yake son cewa? Ta girgiza kai alama a'a. Ya saki wani irin murmushi mai cike da ƙasaita yana kallon fuskarta. Haka ya sakankance ya tattara da hankalinsa da lokacinsa akan Nana. Sai dai mun da ita damuwar da ta shiga, wani nan nauyin bacci ya sace ta. Hajiya Sa'a ce take mita iyayinta. Wallahi Jamila, abin da yayinki ne miki wannan dukan da sai na rufe shi. Wannan ita ki haƙƙin dan adam ne. Tunda kin kai shekaru 18, ai kin san abin da ya dace da rayuwarki. Wallahi haka mama ta faɗa. Da police station za a kai shi, ba wai ta bata haƙuri. Ni ma na ce kar a kai shi, ta yi haƙuri. Saboda me kika hana a kai shi? Ai gara a kai shi ya san cewa ke da shi akwai bambanci yanzu. Jamila ta ce, kai babban yayanmu ne fa momi. Shi ɗin fa? Shi ba dukan ki yi ba? A'a, ai bai kamata ba, da kunya abin. Ke Jamila, kalle ni da kyau. Irin wannan lamarin dole ki saka wa kowa tsoron ki idan kina son ki zauna lafiya. Ki taka duk wanda yake so. Ba a tausayi, ba kuma a tuna dangantaka, kanki kawai za ki kalla, ki gina rayuwarki. Babu wani abu da dangantaka ke karawa banda kuma baya da hasada da batantuni. Jamila ta jinjina kai ta ce, haka ne. Don haka duk wanda ya yi yunƙurin taɓa ki, ki maganin sa kawai. Ni zan fita, ba daɗewa zan yi ba amma. To, a da lafiya. Jamila ta yi magana tana kishin gida a jikin kujerar tirisita da ke ɗakin. Habbaci ya fara ɗaukar ta, ta ji ana sallama. Ta buɗe idonta. Ya ce, ya haƙuri na tashe ki. Mummy ta fita ne? Ta jinjina masa kai tana ƙoƙarin mayar da kai ta kwanta. Tare da fita ne? A'a. Ya ce, okay, thanks. Ta mayar da idonta ta lumshe, shi kuma ya ɗan ƙura mata ido kafin ya fice. Alhaji Zailani na zaune yana kiran ta gama haɗa ta bashi. Kiran waya Hajiya Sa'a ya shigo wayarsa. Ya ɗaga suka gaisa. Zailani, matuka ta fi ƙarfin ta je ta duba Hanifa a asibiti? Har an sallame sun koma gida? Dan Allah ki daina kan mama abu. Wani irin fin ƙarfi? Ni na je, Sarauta sun je. Mamansu ta je, duk bai isa ba? Ba ta da lafiya ne, muna ta yawon asibiti. Ba ta da lafiya? Me ya same ta? Ya ce, we are expecting another Musul insha Allah. Cikin yana ta ba da matsala ne, yana neman ya fita. So an ba ta complete bed rest ne. Kin ga ba zai yi ta dinga yawo ba. Hajiya Sa'a ta ɗan yi jum sannan ta ce, yayi, Allah ya raba lafiya. Uwar gidansa da ke ƙoƙarin haɗa masa ti kuwa, ji ta yi tamkar ta kurma ihu da ta ji batun cikin Fadila, kuma wani namijin ne, ita nata yaran biyar duk mata ne. Ya dai, lafiya kuwa? Yi magana yana kallanta. Ake masa tiɗin dai ta bar falon saboda takaici, don ku ji ta yi tamkar ta watsa masa shayin a kansa. Ya karya abinsa a nutse, yana yi yana communicating da mutane ta waya. Tashi zai je duba Fadila don ba a gurinta ya kwana ba, kuma ba ta jin daɗi sosai, sai dai ya ji tamkar an ɗora masa dutse a kansa, kuma an saka igiya an ɗaure shi. Ya yi miƙa ko zai ji daidai, amma ya kasa jin ya dawo normal. Ya lallaɓa ya fita, kansa na sara masa, ya nufi sashenta. Yi iya ƙoƙarinsa bai bari ta fahimci wani abu ba, saboda kai ya ƙara mata damuwa. Ya zauna har suka hira sannan ya fita. Yana zaune yana kallon Nana tana ta fafutukan yin breakfast. Saboda ƙoƙari meat pie ta tsiri da safen. Ta kammala ta zuba masa nasa, ta haɗa masa tea, ta zuba masa ido. Ya saka hannu ya ɗauka ya kai bakinsa ya ci, ya murmushi ya sake kaiwa bakinsa. Ta ce, da daɗi? Ya ɗaga mata babban yatsansa alamar jinjina. To ka ce Allah ya min albarka. Murmushinsa ya ƙara faɗaɗa ya sumbaci goshinta, sannan ya shafa gashinta ya ce, Allah ya yi albarka. Amin shugabana. Ta yi magana tana dariya. Ga nunan can akan madubi, fara sha kanki karya. Ta tsuke fuska ta ce, nunan raƙuma dai ba nawa ba. A tare suka tuntsire da dariya har ya kusa ƙwarewa, ta ɗauko ruwa ta bashi ya sha. Ta ce, ba ruwa na, kar ka ƙware ka ce ni ce. Duk da bata da cikakkiyar masaniyar dalilin bata nonon raƙuma, amma ta fara jin daɗinsa sosai da sosai a jikinta. Sayyid, bari na kai wa ƙawata ko za ta ci. Wa? Yusra. Ya jinjina kai, ta fita ta shiga cikin gida. Ko da ta yi sallama a falon, ta tarar da Siyama hannunta duk ya ƙone an ɓare mata ƙunar. Sanni ina kwana? Ta kalli nan ta amsa ciki ciki.
Bata sake bi ta kan Siyama ba, ta haye bena. Ɗakin Yusra ta shiga da sallama. Yusra ta ɗago amma bata amsa ba. Ta ganta a zaune akan gado ta yi tagumi. Amma tana ganin Nana ta saki murmushi. Nana ma ta yi mata murmushi ta ƙarasa ta zauna a kusa da ita. Ta ce, "Yayata, kin tashi lafiya?" Yusra ta ce, "Lafiya ƙalau. Abinci na kawo miki ko kin karya?" Ta ce, "A'a, to ga wannan." Ta saka hannu biyu ta karɓa ta ce, "Na gode." Nana ta dinga yi mata hira har ta cinye miki pie ɗin. Ta ɗan numfasa ta ce, "Dan Allah Nana, ke ma kina jin kin gaji da duniya? Idan kika ga wuƙa ki ji kamar ki cika wa kanki ko ki faɗo daga saman bene ki mutu, irin duniya babu daɗi ɗin nan." Nana ta jinjina kai ta ce, "Sosai, na taɓa yunƙurin kashe kaina ma. Amma addu'a nake yi sosai da sosai, ina roƙon Allah ya kiyaye ni, kuma nake yin alwala sosai nake zama da ita. Kin tabbata idan ne hakan zan daina ji? Idan ne addu'a Allah zai karɓa? Sallah ma kamar ba daidai nake yi ba." Nana ta rufe mata baki ta ce, "Ki daina faɗa haka. Ni ma da ina wannan tunanin amma ni ta istighfari. Allah yana karɓar addu'an mu, ba don haka ba da wataƙila hauka cewa za mu yi gaba ɗaya." Yusra ta ce, "Haka ne, wallahi na ji daɗin zuwan ki gidan nan. Duk kin san me nake ji kuma kin san abubuwan da nake ji ba ƙarya nake yi ba. Ai kamar yadda na gaya miki ne, mu kaɗai muka san abin da muke ji. Ki daina damuwa sai kowa ya san halin da yake ciki an fahimce ki an daina cewa ƙarya kike yi. Idan an kai ki gurin likita ya baki magani, ki dinga sha. A gefe kuma ki dinga addu'a kina fatan Allah ya yaye miki." Ta girgiza kai ta ce, "Ba na son maganin likitan nan, bacci suke saka ni, kuma ba na iya baccin sam. Sai dai jikina ya mutu, kuma damuwa ta ƙara yi min yawa." Na ta dinga rarrashinta da ba ta haƙuri. Sun yi hira sosai sannan ta ce za ta raka Nana bakin ƙofa. Suna tafi ta ce, "Kin ga Siyama ta ƙone ko?" Tana shiga kicin za ta juye ruwa a flask na shiƙa mata shi a hannunta. Nana ta tsaya cik ta ce, "Saboda me? Ta ɓata miki rai. Ni ko mutum aka ɓata miki rai, na san zuciyar masoyina sai ta so su. Ni kuma bana fatan haka. Dan da na ƙyale ta ma ban san shi wani matakin zai ɗauka a kanta ba. Ba za ki ƙyale matan nan ta huta ba ko Haula? Ki ji tsoron Allah." Ta maji ta ce, "Ai ko dan saboda ke ina sassauta mata. Ba har hira kuke yi ba? Ina dattijan arziki?" Nan ta ja tsaki ta ce, "Me saka yake kiran mijina da dattijo alhalin matashi ne?" Ta yi dariya, ta naɗe hannunta a ƙirjinta ta ce, "Ni na ruwana da mijinki, ba da shi nake ba. Duk da na san kina ganin komai wasu lokuta. Ki gaya min me kika sani da mijina da tsohon da nake ganin su tare, tunda na san akan sa kike magana." Ta girgiza kai ta ce, "Wannan wani hurumi ne da shiga saka iya kawo min matsala. Da ma dai kin amincewa buƙata ta na taimakon soyayyata, da na yi duk wata kasada da kike buƙata. Jiki sai an jima." Ta juya ta koma, nan ta bi ta da kallo har ta ɓace wa ganinta. Da fatan masu sauraro ba za su rikice tsakanin Haula da Yusra ba. A duk lokacin da nan take magana da Yusra, za ku ji suna magana ne akan halin da take ciki na ciwon damuwa da kuma shafa aljanu da yake damunta, da gane-gane da take yi, da wasu abubuwa da ita ma nan take ji a cikin rayuwarta. Sai dai da zarar Yusra ta fara magana akan Kaisar da wannan dattijan da take gani da kuma shi Buzu, to kun san cewa Haula ce wato aljanar da take jikin Yusra. Da fatan hakan ba zai saka ku shiga rudani ba. Domin ni kaina da fara ban gane wace ce Yusra wace ce Haula ba. Haula aljana ce da take jikin Yusra da take bala'in san aljani Kaisar da ke jikin Nana. Nana ta bi ta da kallo har ta ɓace wa ganinta, tana ta sake-sake har ta ƙarasa gurin da yake zaune a kan benci. Ta zauna a kusa da shi. Ya ce, "Kin dawo?" "Eh." "Me kake yi min da waya ne?" Kallo ya bata amsa a takaici. "Yawa Sahid, dan Allah gidan Antu Ummi nake son zuwa na gaishe ta, kuma ta yi min kitso. Tunda na tsefe kaina ban yi kitso ba." Ya yi mata shiru. Jin yayi shiru ya sanya bata sake magana ba. Bayan ya yi sallah azhar ya ci abincin rana, ta ɗauko reza ta zauna, tana yanke masa farce. Kamar da aka tsikara ta ce, "Sayyida, sabo kwana biyu ba su zo ba, Allah ya sa lafiya." Yanda ya haɗe gida sama da ta ƙasa ya sanya Nana nutsuwa. Ta tuna katubar da ta aikata, ba shiri ta ja bakinta ta tsuke. Har ta gama yankan farcen bai sake kula ta ba. Nana ran da ce, "Na shiga uku, wannan bakin kishi yayi yawa, daga tambaya?" Duk wasu ƴan kama kama da Nana za ta yi kula ta. Ya yi mata shiru, ya ƙi kula ta. Allah ya haɗa ni daga muna. Ya fita sallar isha'i ta kira Ummi sai gaisa. Take ba wa Ummi labarin zuwan Sa'ad da Saudi. Ummi ta ce, "Gaskiya na idan an kwana biyu ki ɗauki mijinki ku je ku gaishe ta. Duk tijarar da mijinta zai ki rufe ido ki je ku gana. Mutuwa ake ji." Nana ta suke numfashi ta ce, "Haka ne, shi ma haka ya ce min. Kuma ina da wannan tunanin. Ina cikin damuwar rashin sanin halin da Imran yake ciki ma." Kin ga ki rabu da wannan. Namiji ne, ran da Allah ya nufa zai waiwayo gida. Tunda an ce an riga an kama wanda suka yi kisan ka. To shikenan. Ina nan tafa zan zo ki min kitso ma.
Kaina tunda na zo da kitson biki da na tsefe, babu kitso a kaina ne. Ina lallaɓa shi ne ya ƙi bari na. Ummi ta kwashe da dariya ta ce, "Au, ya ƙi barin ki? Har hana fita unguwa yake yi? Yana gane abubuwa dama?" Nan ta ce, "Kai, ba fa koyaushe yake cikin halin rashin lafiya ba, yana gane komai. Sai dai idan abin ya wayoyo. Ni faɗa ma muka yi wallahi ya ƙi kula ni, kuma so nake bari na zo wallahi." Ummi ta ce, "Ikon Allah, wallahi har mamaki nake yi. Mutumin da baya kallon mutane balle yi magana, ashe yana yi. To ai shikenan. Idan ya biki a satin nan har da gyaran jiki zan yi wa wata amarya na haɗa da ki." Hajiya Ummi Sabga, sana'a ta kan gama. To, sai kin ji ni. Ta ajiye wayar, ta kunna turaren wuta a ɗakin, ta yi shirin kwanciya. Tana ta lissafin yadda za ta rarrashe shi. Sai dai nauyin hakan take ji da wata irin kunya, tana tunanin ta ina za ta fara. Ya shigo da sallama muryarsa ƙasa-ƙasa, Nana ta amsa tana kallon sa. Ya rage kayan jikinsa yana tsaye a gaban madubi. Sanda zuwa. Bai ko kalle ta bai kashe fitila ya haye kan katifa, ya mimmiƙe. Yadda Nana ta faɗa kan katifar, ta danne masa hannu. Ta zai yi magana, amma ya shiru bai ce uffan ba. Nana ta rasa me za ta ce masa. Ƙarshe ma ya juya mata baya gaba ɗaya. Nana a ranta ta ce, "Allah ya yi maka Sayyid." Ta zira hannu ta warware gashinsa. "Sayyid, ka rinka yi min uzuri ni ma. Ba na son irin wannan fushin na ƙyaliya, yana takura zuciyata sosai. Amma shi kenan." Ta yi magana muryar tana rawa kamar za ta fashe da kuka. Ta yi ƙwara za ta juya, amma ya riga ta juyowa. A'a, karki kuka. To ni ka daina yi min irin haka. To na daina. Ya faɗa yana kai hannunsa fuskarta. Karki kuka fa. Jin yadda ya shiga damuwa nan da nan ya sanya ta ci gaba da kunna shi ta hanyar yin taɓara iri-iri. Faran da ta ce, "Oh, wai yau ni ce ba a san ne kuka. Da uban waye damu da idan marijiya zan cika da hawaye." Alhamdulillah. To in zakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 30. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Muhammad Mai Sihiri.